أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Dukkanin yabo da godiya sun tabbatar wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya gwada muna maraicen wannan ranar mai albarka, ranar Litinin 4 ga watan Jumadar Saniya, hijira annabin rahma sallallahu alaihi wasallam 1442. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya koma haɗa mu a wannan majalisin mai albarka domin gabatar da takaitacciyar nasiha ga 'yan uwana musulmai da kuma limamin ƙarfe 9 da almajirinsa, ko kuma in ce da almajiransa. Kamar yadda yake kowa ya shaida kuma kowa ya ga abin da ya faru a cikin waɗannan kwanakin guda 7, sati ɗaya da ya gabata. Akwai takaitaccen bayani da na gabatar na tabbatar da fatawar babban malaminmu Malam Bello Kofa hafizahullah akan rashin halalcin yin sallar Juma'a qabla zawal. Wannan bayanan alhamdulillahi sun watsu ga duniya, kuma kowa ya gansu, kuma kowa ya ga hujjojin fatawar da malam ya yi. Alhamdulillah, kuma mutane sun gamsu, dubban mutane sun karɓu da wannan bayanan kuma sun samu natsuwa da su, alhamdulillah. Bayan wannan, shi limamin ƙarfe 9 bai mai da martani ba, kuma bai walwale cewa waɗannan bayanan hadisai ne waɗanda ba su inganta ba, ko kuma waɗanda suka fassara hadisan nan ba su cincinci su fassara su haka nan ba. Sai ga ya bayan an ɗauki sati ɗaya, jiya kenan, sun ɗauki sati ɗaya suna nazari tsakanin shi da shi da ɗaliban shi, sai muka samu wani bidiyo wanda yanzu nan ban wuce awa 2 ba bayan isha'in nan da kallon shi daga farkon shi har ƙarshe, mai tsawon kusan minti 20, wai sun juya kansu daga maganar sallar Juma'a sun koma ma fatawar da malam ya yi ta cewa yin sallar Juma'a ƙablar zawali yana jawo tarwacewar haɗin kan musulmai, da haka su koma yadda kowa yake yin sallah ba'da zawali su zanka yi, saboda al'ummar musulmai su zama kansu yana haɗe waje ɗaya. A lokacin da malam ya yi wannan bayanin, ya yi istishhadi da hadisi na Sayyiduna Abu Huraira, wanda wannan hadisin Sayyiduna Abu Huraira ya kasance yana yin alwala, idan ya zo wajen alwala yana wanke har zuwa ga adud, shine damtsin shi, in ya zo wajen kafafu yana kaiwa har zuwa ga saƙuna shi, shine kwabrin shi. Sayyiduna Abu Huraira ya ce yana yin wannan ne saboda Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa man istada minkum an yutila gurratahu falyaf'al, a wata riwaya wa tahjilahu. Wannan hadisin sai suka dawo akan shi, tunda wannan hadisin mallan ya kira akan haɗin kan musulmai kuma ya buga musu misali akai ne, sai suka dawo suka ce ai wannan hadisin baya ɗaukuwa ga hankali a ce wai akwai wata sunna wadda Sayyiduna Abu Huraira ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kuma aiki da ita, amma a ɓoye saboda kada ta kawo tarwacewa kanu al'ummar musulmi. Daban mamaki, waton kamar yadda al-Imam al-Hariri yake cewa wala tumari jahilan fata ta'aba wa ma alayka atubuhu fatu'taba. Waton kakka kama challenging da jahili, wahala za ka yi, saboda duk lokacin da ka yi nan to shi ba karatun yake dubi ba, hankalin shi zai sawa yayi nan. Yanzu sun ce su da hankalinsu wannan ba zai taɓa yiwa ba a ce wai Sayyiduna Abu Huraira radiyallahu anhu yana aikatar da alwala shi kaɗai saboda kada ya kawo tarwacewa kanon al'umma da saɓani tsakaninsu, wai abin da ya sa su hankalinsu ba zai ɗauki wannan ba, ba zai yi a aikata sunna ba a ɓoye. Wannan abin ya ba mu mamaki. Waton ba su san hadisin da al-Imam al-Bukhari ya riwaito ba, wanda sayyidatuna Aisha radiyallahu anha ta tambaya Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, shin wai ƙofar nan ta Ka'aba da take sama, shin haka ne asalinta ko kuma ya ya kamata ta zamo? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutanenki su suka gina Ka'aba ta zamo sama saboda dalili na su sa wanda suke so su fitar da wanda ba su so, duk wanda ba su son ya shiga ba zai shiga ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba dan ina jin tsoron.
Mutane suna farkon musulunci bai kasance su samu rabuwar kai, zuciyoyinsu su samu matsala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ya maido ƙofar ɗakin Ka'aba ta dawo ƙasa. Wannan hadisi hadisi ne wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito, na san ba su san da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kai ne yake cewa ba dan yana jin tsoron a samu rabuwar kai ba, da ya maido ƙofar Ka'aba ta dawo ƙasa. Hadisi ne mai tsawo da yake a taƙaice zan gabatar da bayanan. To in har Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce zai gabatar da abu amma ya bar shi saboda yana jin tsoron, to ina ga Sayyidina Abu Huraira? Kenan wannan ya kasance ba su da fahimta mai kyau ga addinin musulunci, kawai suna aiki da hankalinsu, kuma ita ibada da ahkamu shar ba aiki da hankali. Shi yasa Sheikh Abdullahi ibn Fodiyo yake cewa a cikin Dawul Musalli: "Wallahu la yu'badu bil uquli, bal qurbuhu bi shar'ihi al manquli." Shi Allah maɗaukakin sarki ba a bauta mishi da hankali, ba za ka auna hankali ba ka bauta ma Allah maɗaukakin sarki. Haka hukumce hukumce na shari'a suke, domin da hankalinka za ka sawa ka yi hukumci ga ahkamu shari'i, da duk da mace ita za ka ba gado wanda an mafi tsoka bisa ga namiji, saboda ita tafi rauni akan namiji. To ba da hankali ake yin fatawa ba, kuma ba da hankali ake yin addini ba. Sannan wannan ya sa kowa ya fahimci abin da an manufarsu a kawo rabuwar kan al'umman musulmai, a raba kanun al'umman musulmai, shine kawai manufarsu. Saboda mi? Yanzu hadisi nan da malam ya yi fatawa na cewa ana son a samu haɗin kan al'umman musulmai, wai hadisin ne kawai suke nan suna ta raddin shi. Wannan magana ba ta Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta magana Sayyiduna Abu Hurairah ce, waye ne waye? Kuma wannan hadisin da suka ce darji gare shi, mun faɗa musu baya da darji. Mun faɗa ma Ibnu Rawiya sai ya fitar da kafara. Wannan hadisin babu darji a cikin shi. Menene dalili? Malaman da suka yi istishhadi da su wahamina suka yi. Sun yi istishhadi da Ibnu Taymiyya akan matsalar darji. Suka ce Ibnu Taymiyya ya ce wannan jumla ta "faman istada minkum an yutila ghurratahu", ya ce wannan jumla ba za ta yi a ce tana ta hito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Yace domin ita gurra ba ta kasancewa sai ga hannu, ba zai yi a ce an samu gurra ga huska ba. Da shi da almajirin shi Ibn Qayyim, wannan ita ce fatawarsu, da kuma wannan bahisin a Albani, wannan ita ce fatawarsu. To wannan fatawar tasu mardudiya ce. Mun daɗe da ganin waɗannan matsalolin. Ai ko da mun kai wancan bayanan duk mun daɗe da ganin matsalolin su Ibnu Taymiyya da su Hadil Arwah da duk abin da suka gabata a ciki, mun daɗe da ganin shi. Wannan ba shi abin da ma zai ƙara tabbatar ma da hakan, ko awa 2 ba a wuce ba da sauraron bidiyon nan da na yi, mun daɗe da ganin waɗannan matsalolin. Waɗannan matsalolin nasu wahami ne, kamar yadda aka san Ibnu Taymiyya yana da wurare da yawa da yake samun wahami na ilimin hadisi, musamman irin hadisin ziyara wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba a daura sirdi a yi ziyara sai ga masallacin ne guda uku. Akan wannan tafsirin na waɗannan hadisin da ya zo ya hana cewa ba a ma zuwa a ce kayan niyyar ziyara Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai ire-iren waɗannan da yawa waɗanda ya ce za a lissafo wahabi wahamin shi suna da yawa, auham suna da yawa waɗanda ya yi wahami da yawa. Da haka in an ce za a bi shi, za a bi karkataccen hanya. Muna kira gare su da su dawo bisa ga hanya ta gaskiya. Ahlus sunna wanda suka kafa hujja da shi cikakken magabaci shine Alqadi Iyad. Suka ce Alqadi Iyad ya ce ba a wuce mirfaq, don haka wannan hadisin bai inganta ba, ƙari ne na Sayyidina Abu Huraira, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa duk wanda ya wuce asa'a wa azlama. Shine hujjar da suka kafa. Suka kawo suka ce kuma Ibnu Battal ya kawo a cikin sharhin shi na Sahihul Bukhari. Waɗannan maganganun duka mun daɗe da ganin su, da ban mamaki sosai. A taƙaice wannan nasiha ce zan yi gare su, don da gaskiya alhamdulillah muna cikin farin ciki, buƙata ta biya, saboda duk bayanan da mun kai na Juma'a babu bayani guda da sun ka ɗauko littafi ko kila littafin al'imamun Nawawi na Sharhu Muslimin, ko irin su Fathul Bari ko Umdatul Qari ko Kirmani, duk littafan da muka yi hujjar su, su Tuhfatul Ahwazi, su al-Muharrar na shi Shehul Islam Ibn Taymiyya, su al-Muhalla bil Asar, dukkanin su gaba ɗaya babu wani littafi guda da sun ka ɗaga sun ka ce hujjojin da mun kai kawo ba su inganta ba. Amma mu kowa ya ji mun faɗi cewa hadisan da sun kai aiki da su ba su inganta ba. Hadisin Abdullahi ibn Mas'udin, rawin da ya ruwaito shi ya samu ikhtiladi. Hadisin da suka dogara shi na Sayyiduna Muawiya, rawin da ya ruwaito shi.
Rauni sosai, an kawo shi a cikin Diwanu Du'afa na Ibnu Adiyin. Haka kuma muka kafa musu hujja da cewa hadisin da shi limamin ƙarfe 9 ya fassara, wannan fassara ce yayi da ra'ayin shi, irin fassarar malam mai taguwa akan matsalar aure. Fassara ce da ra'ayin shi da fahimtar shi, ya saba ma fahimtar magabata. To alhamdulillah, ba su raddin wannan magana ba, saboda dai su abinda agara da nasu koyo shi a yi ta mujadala, kuma shi ne kawai aikin su. Ba su samu wani lokaci wanda za su karantar da addini ba, ko kuma wani lokaci wanda za su kawo wani abu wanda al'umma za su amfana, ko kuma za a samu haɗin kan al'ummar musulmai. Ba shi ne garadinsu ba. To a nan garad namu da nasu ya bambanta, domin duk wanda yake bai da page page namu yana ganin dukkanin kowace rana karance karance muke sawa. Masalan irin ranar Talata, babban malamin Malam Bello Ƙofa yana karatun Matsalawul Hadis da dare, kuma da rana yana karatun fiqihu. Irin ranar Laraba, Al'imam Malam Nuruddin na Ta'ala Hausare yana karantar da littattafan Shehu Usman Dan Fodiyo, kuma yana yin nasiha a masallacin Shehu Dan Fodiyo. Irin ranar Alhamis haka. Irin ranar Juma'a muna karatun Sahihul Jami' na Abu Isa At-Tirmidhi a can masallacin Isa Mai Kware. Irin ranar Asabar a Madrasatu Minhaj Usman ibn Fodiyo da ke can unguwar Hausare muna karatun Riyadus Salihin. Irin kuma ranar Lahadi a masallacin mu na Juma'a, Masjidu Malik ibn Anas, muna karatun a Muwadda a can Masjidu Malik ibn Anas. A wannan masallacin muna karatun Muwadda na Imam Malik. To kowane sati idan kun dibi abinda agar na malamanmu shine karatu da karantarwa, kuma a haka muke so mu bi su, mu bi sawunsu. Duk waɗanda suke biye da mu a page namu da group group namu sun tabbatar da haka. A taƙaice, ko ni da ɗalibin su, ana iya samun karance karance a cikin page na da kuma group ɗina complete, irin su Ahadari, Ishmawi, su Qurtuba, dukkanin su za a iya samu, har ma da wasu karance karance su Ajurumiya da makamantansu. To wannan garad shine garad namu, amma idan an fahimci garad nasu, yau a zagi wannan, gobe a ci mutuncin wannan, shine kawai abin da an manufarsu. To wannan makasudin nasu ba irin makasudin mu bane. Amma tun da sun zo da shubhar da yake waɗanda suke da karamcin karatu da karamcin fahimta ba za su fahimta ba sai an yi musu bayani. To saboda haka za mu yi aiki da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi." To za mu sa lisanu namu mu kore wannan shubuhat waɗanda suka kawo, mu tabbatar wa al'umma cewa waɗannan shubuhohin da suka kawo ba su inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma a haɗa kan al'ummar musulmai wuri ɗaya shine abin da addinin Musulunci yake kira akan sa, ba rabuwar kan al'ummar musulmi ba. Wahadatu saf, wannan shine abin da addinin Musulunci yake so, ba raba kan al'ummar musulmai ba, kamar yadda malam ya yi bayani. Shi wannan almajirin Ibnu Rawiya, daga cikin bayanan da yake yi, ya karanto hadisi na Sayyiduna Abu da kuma yadda yake karanta shi, domin na biyo da bayani daga baya, kamar yadda ne muku alkawali tun can farko, ba zai yiwu ba mu kawo muku wani zance sai tare da mun kunna muku kun ji, kun tabbatar da sautin su da komai cewa su ne suka yi. A taƙaice kenan. A bani sautin nan ba jona MP ba.
Karna ga abinda mun ka ambata, yace kana Abu Huraira, Abu Huraira ya kasance yablugu bil wudu'i, yana kaiwa game da arwalla ce in yazo ruwa ne na arwalla yana kai su gani ibdahu har zuwa ga hamucce ne. Abu Huraira in yazo, maimakon ya tsaya ga gwiwa, sai Abu Huraira ya kai har gami, har ga hamucce ne, wasaqahu, ya kai har ga qabro ne. Wa yaqulu, kuma Abu Huraira yana cewa sami'tu khalili sallallahu alaihi wasallam, da kunne na ni ji daɗe na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yace mi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tablughul hilya, ado kawa tana kai minal mu'mini, ga mu'mini, haisu yablughul wudu'a, duk inda arwalla ka kai, duk inda ruwan arwalla ka kai, wato ma'ana hasken mutum, kawa ce da za a yi mai alkiyama za ta kai nan. To mi an hukuncin wannan ƙarin da an kai Imamul Qurtubi?
To ku ji a taƙaice, ya karanto hadisi ya ce ya bulugu bil wadu'i, bilwa bil nasbi, bil wadu'i, sannan kuma ya kuma karantawa tablugul hiliya haisu ya bulugul wadu'a. To mutumin da ka karatu haka gaba ɗaya fanan ba magana alwala ya kai ba da Larabci. Ga ka'ida duk wanda ya san Larabci yana jin shi, yana jin wadu a buta alwala ya ka magana akan ta. Kuma shi abinda a kasidin shi yana son yayi magana akan alwudu, alwala.
Sannan kan haisu ya bulugul wadu'a, ba ma wai wudu'u ba, wai wadu'a. To irin haka ma ta yaza in ba mu da mun ka san Hausa ba, duk wanda bai san Hausa ba bai ma gane cewa Larabci na yake karantawa. Haka yake ta karantowa. Ibnu Baddalin ya ce, Ibnul Baddali, wai Ibnul Baddali bil alif wal lam. Ina ka ga wannan ma'arifa ta Ibnul Battal? Babu ta. To ya kafa hujja da wannan, yace Ibnu Battalin ya ce duk wanda yayi ƙari daga wannan mirfaq to ya kasance yayi shishigi kuma ya zalunci. To wannan hadisin za mu karanto cikakken bayanin da malumma magabata suka yi a kai ne. Malumma magabata sun ba da cikakken bayani akan hukuncin wannan hadisi. Shin wannan hadisin da gaske ne magana Abu Huraira ce, ko kuma magana ce wadda yake tare da riwaya, aiki ne sayyiduna Abu Huraira ya tare da riwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama? Sai mu koma ma abinda Alhafiz Ibnu Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari nashi. Alhafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani a cikin Fathul Bari nasa, idan aka diba mujalladi na 1 mai irin nushanmu, shafi na 285, Ibnu Hajar Al-Asqalani lokacin da ya kawo wannan hadisin, da yana cikin bayani a kansa, sai ce to wannan hadisin an ruwaito shi daga Ismaili. Shine ya ce wa zadal Ismaili fihi, sai Ismaili ya ƙara a cikin riwayar wannan hadisin, sai ya ce sayyiduna Abu Hurairah fa ghasala wajhahu, ya wanke fuska tai, wa yadaihi, da hannuwa ne, farafa fi adudaihi, ya ɗaukaka har zuwa ga damatsan shi. Sannan wa ghasala rijlaihi farafa fi saqaihi, haka kuma ya wanke kafafun shi, ya ɗaukako har zuwa ga kwabrin shi. Yace wa kaza, haka hadisin yake li Muslimin, daga al-Imam Muslim, min tariqi Amr ibn al-Haris an Sa'id ibn Abi Hilal nahwahu. Sannan kuma yace akwai shi ta hanya ta Umara ibn Ghuzayya, haka kuma akwai shi ta hanya Umara in an-Nu'aym. Yace to an samu ziyara a ciki. Wa zada fi hadhihi anna Aba Huraira qala haka za ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yatawaddau. An samu ziyada daga Abu Huraira cewa sayyiduna Abu Huraira yace haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana alwala hanya ta ɗariƙa Umara. Yace fa afa da raf'ahu, nan ko ya amfanar da cewa hadisin nan marfu'i ne, ba Abu Huraira bace, magana Annabi ce sallallahu alaihi wasallama. Ibnu Hajar al-Asqalani yace wa fihi raddun, a cikin wannan isnadin na cewa sayyiduna Abu Huraira ya ce haka ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana alwala, akwai raddi ala man za'ama anna zalika min ra'ayi Abi Huraira. Akwai raddi ga duk wanda ya ce wannan ra'ayin Abu Huraira ne kawai, ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bane. Ibnu Hajar ya ce bal, bari wannan magana ba ra'ayin shi bane, min riwayatihi wa ra'ayihi ma'an. Wannan riwaya ce ta da ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da ra'ayin shi. Da haka magana a ce wai ra'ayin shi ne kawai, ka bar wannan maganar, riwaya ta ce tare da ra'ayin shi. Abinda Alhafiz Ibn Hajar kenan yake Al-Asqalani a cikin Fathul Bari, mujalladi na 1, shahi na 285. Za mu koma dawo mishi. Haka kuma Ibn Kathirin a cikin tafsirinsa a Suratul Ma'ida aya ta 6, inda ya kawo wurin shafar hannuwa da ƙafafu, inda ya kawo wa aidiyakum ilal marafiqi, wanda aka karanta da riwayar da aka karanta bin nasbi, wa aidiyakum ilal marafiqi. To anan a cikin bayaninta yace wa yustahabbu lil mutawaddi'i an yabda'a bil adudi, an so ga mai alwala ya fara tun daga damtse, ba ma wai ya fara da nan ba, ya fara tun daga damtsen shi, ya wanke shi tare da zira'in shi. Yace menene hujja? Yace limara wal Bukhari wa Muslim min hadisi Nu'aym, saboda abinda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito daga hadisin Nu'aym al-Mujmir an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam inna ummati yud'auna yawm al-qiyamati ghurran muhajjalina min athari al-wudu' faman istata'a minkum an yudila ghurratahu falyaf'al. Haka Ibnu Kasir ya kawo a cikin tafsirinsa. Idan aka duba mujalladi na 3, shafi na 30 daidai, haka ya faɗa a cikin tafsirinsa, ya ce mustahabbi ne mutum ya yi itala har zuwa nan. To yanzu Idan aka saurare shi daidai minti 7, akwai naƙalin da yayyo daga can sharhi na Ibn Battal na cewa al-Imam Qadi Iyad da shi Ibn Battalin sun ce ba a son a yi ziyara a kawo har zuwa ga adud. Don haka wannan yake nuna cewa maganar Sayyiduna Abu Huraira ce, ba magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ce. Za ku saurare shi daidai wannan minti 7 ɗin inda yake faɗin haka. Idan kuka saurare shi, za mu ji mi malumma suka ce game da maganar ta shi Alqadi Iyad da Ibnu Battalin, wadda suke istishhadi da ita akan cewa baya halatta a kawo har zuwa ga damtsi. Mi malumman hadisi suka yi hukunci akan ta?
Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ce fa man istada minkum an yudila qurratahu falyaf'al. Nace manzon Allah bai faɗi haka ba. Sharhin Sahihul Buhari na babban malami Ibn al-Battal. Ibn al-Battal malami na ko ba malami ba? Ibn al-Battal ya mutu tun hijirar Annabi na da shekara 449. Yana cikin magabata ko bai cikin magabata? To sharhin da yawa Sahihul Buhari, mujalladin farko, shahi na 221, Ibn al-Battal da ya karanta wannan hadisi a Sahihul Buhari, ga abin da yake cewa, yace maganar cewa fa man istada minkum an yudila qurratahu falyaf'al, yace wannan magana ta'awwalahu Abu Huraira, tawilin magana ne Abu Huraira yayi ala ziyadati ala haddil wudu'i, wato ƙari na yayi, ma'ana yayi tawili sai yayi magana akan ƙari wurin arwalla, ijtihadi na nashi, ba in ji Malam Musa Lukuwa ba, in ji Ibn al-Battal a cikin sharhin da yawa Sahih Buhari, yace fa kana yatawaddau, Abu Huraira ya kasance yana arwalla ila nisfi saqaihi, har zuwa rabin kwabri nai, wa ila mankibaihi, Abu Huraira shi har shi kai ga kahudu nai, wa yaqulu, Abu Huraira yana cewa inni uhibbu an udila gurrati, ina son in tsawaitar da wato haske na, wa rubbama qala hadha mawdi'ul hilya, da yawa yake cewa wannan shine bagidan ado inda zaka samu ranar alkiyama. Me ake son ka nuna mana? Ibn al-Battal yace wa hadha shay'un lam yutabi'u alaihi Abu Huraira, wannan wani abu ne wanda babu sahabbai ba su bi Abu Huraira game da wannan ra'ayi ba.
Idan kun saurare shi, kun je na kiran Ibnul Battal. Wannan sunan wanda ya sharhin Sahihul Bukhari ma bai iya ba, wai Ibnul Battal. Ibnu Battalin fa yake son faɗa. Babu wannan ma'arifar ta alif da lamu, babu shi. Kamar yadda muka gyara mishi Ibnu Rawiya, to haka mun gyara mishi Ibnu Battal. Kamar yadda muka gyara mishi Gurrata Hucan, kuma mun ji ya gyara shi, to shi ma wannan ya gyara. Wannan hadisin da ya kawo na cewa ba a wuce mirfaɗi, ya ce ƙaulin Sayyidina Abu Hurairah ne, ba zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam bane. To wannan hadisin ba haka yake ba. Maluma sun yi raddin fatawa Ibnu Battal da shi da Alqadi Iyad. Abinda al-Imam an-Nawawi ya kawo a cikin Sharhu Muslimin nasa, yace an yi ittifaki akan cewa wannan fatawar batila ce. Kamin in kai ga wannan fatawat, ina son in haɗe dukkanin aswatu nashi, sai in zo da bayanin gaba ɗaya, saboda takaicin lokaci, ba irin bayanin da ya gabata mani da muka yi bayani mai tsawo. Daidai minti 12 yana kawo maganar su ta hujjar su ta cewa wannan hadisin, dan yanzu ba ana magana akan darjin hadisi ba, abinda ake magana yanzu akan cewa ba a wuce mirfaki, a taƙaice kenan. To wannan mai raddinta ga wannan hadisi na Sayyidina Abu Huraira. A taƙaice, Imam Muslim zai kawo bayani na cewa wannan fatawar baɗila ce a cikin sharhin Sahihu Muslim na al-Imam Nawawi, za mu karanta shi. Kamin nan za mu kawo inda suka yi hujja da babban shehin nan na tafiyarsu, shine Shehul Islam Ibn Taymiyyah. Suka yi hujja da shi, Ibn Taymiyyah da Ibn Al-Qayyim da wannan bahisin nan a mu'asirinmu Albani. Shi Albani ya bi Ibn al-Qayyim, shi ko Ibn al-Qayyim ya bi Ibn Taymiyyah. To shi ko Ibn Taymiyyah menene hujjar shi? Da ya zo wajen bayanin hujja, shi Ibn Taymiyyah sai ya ce to a cikin riwaya ta al-Imam Ahmad ibn Hanbal an samu shakka ga rawi. Abu Nu'aymin ya ce la adari, ban sani ba, wannan magana ta cewa fa man istada minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, Abu Nu'aymin ya ce ban sani ba, min qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam aw min qauli Abi Huraira, a riwaya ta Imam Ahmad ibn Hanbal. Wannan dalili saboda hadisin da addal la adari min qawli fulani aw min qawli fulani, in aka ce duk hadisin da haka mudraji ne, to hadisai waɗanda a mudrajai yawa gare su, za a cimma mudrajat da yawa a cikin hadisai. A A taƙaice za mu kunna muku wannan bayani na shi Ibnu Taimiyya. Idan mun kunna shi, sai na zo da bayanin malamai a taƙaice, sai kuma nasihar da zan yi musu a taƙaice, saboda yanayi na lokaci da kuma irin lokacin da mun kaɗi ba.
Dalilin ka faɗa mana. Ibnu Qayyim al-Jawzi yace wa fi Musnad Imam Ahmad, yana cikin Musnad na Imam Ahmad, fi hadal hadith, ga wannan hadisi da Imam Ahmad ya kawo, yace qala Nu'aym al-Mujmir, marwayacin hadisin ya faɗa cewa fala adari, ni ho ban sani ba, qauluhu man istada'a minkum an yudila gurratahu falyaf'al, maganar Abu Huraira da yace man istada'a minkum an yudila gurratahu falyaf'al, shin wannan min kalamin Nabi sallallahu alaihi wasallam, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta, aw shay'in qalahu Abu Huraira mai inda, ko wani abu na Abu Huraira ya faɗa ta waje ne, in jiwa in ji Nu'aymul Mujmir. Ashe shi marwayacin hadisin yayi mi ya faɗa cewa to fa shi bai sani ba, shin wannan yana cikin hadisin ko maganar Abu Huraira ta? Sai shi Allama Ibn Qayyim al-Jawzi yace wa kana shaykhuna, malamin mu ya kasance, wane ne malamin ku? Yani Ibn Taymiyya, yana nufin Ibn Taymiyya, yaqulu hadhihi al-lafza, yana cewa wannan lafazin la yumkinu an takuna min kalami Rasulillah, baya yiwa ya kasance maganar manzon Allah ta. Misa Ibn Taymiyya yace fa innal ghurrata la takunu fil yadi, don ita gurra ba ta kasancewa ga hannu. Ma'ana siyakin maganar ya kamata ka gano ba maganar manzon Allah ta ba. Maganar manzon Allah cike take da fasaha, cike take da balaga, cewa fa manista da aminkum an yudila gurratahu falyaf'al, yace fa innal gurra la takunu fil yadi, gurra ba ta kasancewa ga hannu. Me yasa? La takunu illa fil wajhi, la takunu fil yadi, la takunu illa fi shine la takunu fil yadi, la takunu illa fil wajhi, ba ta kasancewa gurra, ba ta kasancewa ga hannu, ba yadda za a yi gurra ta kasance ga hannu. To tunda ba ta kasancewa sai ina? La takunu illa fil wajhi, ba yadda za a yi gurra ta kasance sai ga huska. Ga huska ake samun gurra. Mi Ibnu Taymiyya kasan ya koya muna, yace wa idalatuhu ghairu mumkina, cewa a tsawaitar da gurra kuma abuna wanda bai yiwa. Tun daga mi aka samunta? Ga huska aka samunta. In an ka ce za a tsawaitar da ita, za a shiga ina? Za a shiga ga kai. In ka ce za ka tsawaitar da ita, istadkhulu fil ra'si, duk wanda ya ce zai tsawaitar da gurra ce, ina aka samun gurra? Ga huska aka samu. At-tahjil ake samu ga kofatai ko? To in ka ce za ka tsawaitar da gurra ga huska, ga mi za ka shiga? Yace istadkhulu fil ra'si, za ka shiga ga kai. Fala tusamma zalika gurra ba.
Na gana Ibnu Taymiyya ta kare abinda Ibnu Taymiyya ya ce wannan lafazin la yumkinu an takuna min kalami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba zai yi ba wannan lafazin ya kasance daga cikin magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yazo shi Ibnu Rabi'a sai ce sallam ce ta da sa ya nuna kina akan da sai ta cewa magana ba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba, ta sayar na da ce kenan ya nuna asin fasaha sai Abu da fasaha. Wannan shi magana Annabi sallallahu alaihi wasallam cike take da fasaha, ba zai yi ta zama haka ba. Shi ko Ibnu Taymiyya abin da ya kafa hujja da shi a cikin Musnad na Imamu Ahmad ibn Hanbal, an yi riwaya da shakka, Abu Nu'aymin ya ce bai sani ba shin sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira. Shine kawai abinda Ibnu Taymiyya ya kafa hujja da shi. To abinda a taƙaice malamai suka yi bayani akan shi, zan fara da abinda al-Imam an-Nawawi ya kawo a cikin Sahihu Muslimin nashi. Al-Imam an-Nawawi da ya kawo cikin Babul Wudu'i, yayi bayanin wannan hadisin, kuma yace mustahabbi ne a tsawaitar da gurra, wato a wanke wurin da ya zan yana da ya wurin da ake yazzan akwai damce, ko kuma mustahabbi ne mutum ya tsawaita wankewar shi har zuwa ga To waɗannan hadisan da al-Imam Nawawi ya kawo, sai ya ce amma fa daga cikin malamai akwai waɗanda suka yi fatawa cewa baya halalta. Waɗanne irin malamai ne? Sai ya ce daga cikinsu akwai Ibnu Taimiyya da kuma Ibnu Battal. Sai ya ce wa amma da Awal Imamu Abil Hasan ibn Battal, amma da Awal Imamu Abil Hasan bin Battal al-Maliki wal Qadi Iyad, da awasu ta cewa ittafaqal ulama, Maton an yi ittifaki da a wasu ta cewa malamai sun ittifaki ala annahu la yustahabbu ziyadatu fawqa al-mirfaqi wal ka'bi fa batila. Yace wannan da awar fa batilatul lalata ce, ba ta aiki. Yace me yasa? Yace wa kaifa tasihu da awahuma, ta yaya da awarsu za ta inganta? Wa qad ruwiya dhalika an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa Abi Huraira radiyallahu anhu. Gashi an ruwaito wannan daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga Abu Huraira kuma, cewa suna sayyidina Abu Huraira yana kawo hannan, kuma ya ce haka za ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa'ala, haka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata. To wannan riwayat da ya kawo ta, yace ba shi taɓa yiwa a ce wai duk wanda ya kawo nan a sa'a wa azlama, yace wannan ba zai yi ba. Sai yace sannan kuma wa amma ihtijajuhuma bi qawlihi sallallahu alaihi wa sallam man zada ala hadha aw naqasa faqad asa'a wa azlama, ce wadda suke yi duk wanda ya ƙetare mirfaki to yayi zalunci ko kuma yayi shishigi, yace fala yasihu, wannan bai inganta ba. Li'anna al-murada, domin abinda ake nufi, man zada fi adadil marrat, duk wanda ya ƙara daga wanki uku, ba wai wanda ya wuce nan ba, a'a, wanda ya wanki huɗu ko wanki biyar ga hannu shi ake nufi. Shine abin da al-Imam an-Nawawi ya kawo. Wannan shine bayanin da al-Imam an-Nawawi yayi. Sai kuma ce wanda shi Ibn Taymiyyah yayi, hujjar shi ita gurra ba ta kasancewa illa fil wajhi, la takunu illa fil wajhi, kenan ba a samun gurra ga hannu. To sai al-Imam an-Nawawi yace qala ahlul lugati, mutanen luga sun ci abinda aka ce ma al-gurra bayadun fi jabhatil farasi, wani haske ne wanda yake bayyana ga goshin doki. Sannan ya ce wa tahjil, shi ko tahjil bayadun fi yadaiha wa rijlaiha, shi wani haske ne wanda yake bayyana ga kafafuwan dawaki da kuma hannuwansu. Wato nan in an duba doki da nan insu za a gani yana da fari-fari ga gowayu, sannan nan in shi yana da. To irin haka nan al'umma za su zo ranar alkiyama. Don haka an yi raddin magana Ibnu Taymiyya ta cewa wai ba a samun gurra da tahjil sai da huska kawai. A'a, gurra na fuska, tahjil na hannu, don haka ko ina akwai shi. Da haka ba da hankali ake yin ibada ba kamar yadda suka fahimta. Su kawai in abu ya daidai da hankalinsu su ce yayi, in bai daidai da hankalinsu ba su ce wannan bai yi ba. Sannan wannan hadisin, abinda an mafari shi Ibnu Taymiyya ya faɗi haka shine maganar da ya gani a cikin Fathul Bari. Ibnu Hajar al-Asqalani lokacin da ya kawo wannan hadisin sai ya ce al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito shi, sannan sama da sahabi kusan sahabi 10 suka rawaito hadisin, ba a samu wanda adda wannan lafazin na ƙari ba sai ta hanyar Abu Huraira kuma ta hanyar Abu Nu'aymin. Daga baya cikin Talhis, at-Talhis nashi, an samu riwaya cikin at-Talhis cewa an samu riwayoyi irin riwaya ta Abdullahi ibn Abbas da irin wannan ziyada. Su kun ba su ga riwayar ba, kun ba su san inda za su ganin ta ba. Abu na gaba, As-Siddiqul Gumari, waton wanda aka ce ma Gumari, babban hafizin nan na ƙasar Maghrib, Al-Hafizul Gumari Abdullahi ibn Muhammad As-Siddiq, ya walwale wannan matsala ta cewa wai ba a samu riwaya ba wadda adda wannan ƙarin sai riwaya Abu Nu'aymin. Yace la, yace ba haka bane. Yace mutum shidda suka yi riwayar wannan hadisin daga Sayyiduna Abu Huraira. Akwai Abdurrahman ibn Yaqub, sannan akwai Abu Hazim, akwai Abu Salih, Abu Zur'a, akwai Ka'ab al-Madani, akwai Nu'aymu, shine na shidda. Sannan yace fattafa al-arba'atul akhirun, huɗu na ƙarshe sun yi ittifaqi ala riwayatiha, akan riwayar wannan ƙarin ta faman istada minkum an yutila guratahu. Ba mutum guda ya rawaito ba, huɗu na ƙarshe duk sun rawaito shi daga Sayyidina Abu Huraira. Yace dan hakan ga wannan shakka da ta jawo sanadin cewa har wasu suna shakkan magana Sayyidina Abu Huraira ce ko ba ita bace, yace shakka ta tabbata, domin ga ka'ida ta hadisi idan aka ce abu ana shakka kai ne, to za a bi turuku har a tabbatar cewa shakka ta ko ta jaye. To ga an samu hadisi riwaya ta Abu Nu'aymin cewa yana shakka, sannan kuma a cikin Musnad na Ahmad ibn Hanbali. Bancin wannan yace shin dukkanin waɗanda suka yi riwaya hadisi babu wanda ya ruwaito shi da illa in bancin Ahmad ibn Hanbali, shi ɗaya ruwaito shi da wannan shakkat? Yace sannan kuma ta kaka za ka gabatar da hadisin Ahmad ibn Hanbali akan hadisul Bukhari? Lada tafawatil Bukhari quddima fa Muslimun fa ma hawa shartahuma. Ga tafawut Buhari ake gabatarwa. Buhari ya ruwaito shi babu shakka, al-Imam Muslim ya kawo shi babu shakka. To ta yaya cikin Musnad na Ahmad ibn Hanbali dan an kawo shi da shakkar rawi shi kinan sai ka ɗauki hadisi kamar shi mudraji? Wannan Ibn Taymiyyah fasahar shi ce ya bi da fatawar shi da irin wahamin da kuskuren fahimtar shi, irin abin da ya saba yi kenan. To shi kuma ɗalibin limamin ƙarfe 9 Daman littafan Ibn Taymiyyah ɗaya gare su, kuma su ɗaya suka karatu. Wannan Al-Mawsu'atul Gumariya kusan mujalladi 20 ci ta Al-Hafizul Gumari. A wannan Gumari muhaddisi ne kware-kware da gaske. Ya kasance an kasance malaman hadisi suna kamanta shi da Ahmad ibn Hanbali, dan suna kira ne Khatimatul Huffaz. Ya yi raddi idan aka samu akwai rudud waɗanda ya yi daban-daban ga wannan bahisin ɗan zamaninmu, mu'asirinmu Albani. Ya mishi rubuce-rubuce kwarai-kwarai da gaske. Ko mu mun ɗaru mun sadu da ɗaliban Gumari irin su Idris ibn Dawiya a ƙasar Morocco, mun same su, mun yi karatu da su, mun kwashi ilimin hadisi gare su, mun ƙara da abin da muka samu a wajen malamanmu. Kuma alhamdulillahi, waɗannan malaman mun tabbatar sun kai malaman hadisi, dan ko wannan tahalili da ya yi na wannan shakkar da aka kawo ta hadisin riwaya wannan Ahmad ibn Hanbali, ko wannan ɗaya ashe kasan wa aka ce ma Gumari, kuma matsayin hafiz yake, sannan kuma sharifi ne, kuma Al-Husaini. To shi ne abin da ya kawo a taƙaice. Don haka dukkanin masana hadisi da ɗaliban hadisi sun fahimci wannan hadisin, babu shakka a cikin shi. Rawi shidda ya ruwaito shi, kuma rawi huɗu sun ruwaito shi da ziyada. Sannan kuma akwai riwaya wadda aka kawo a cikin at-Talkhis cewa wannan hadisi kuma an ruwaito shi hasanun daga Abdullahi ibn Abbasin da irin wannan ziyadat, wanda yake wannan ziyadat an same ta a ciki. Ai aka diba Al-Mawsu'atul Gumariya, mujalladi na 3, za a samu wannan, kusan mujalladi 20 ci. Bayan wannan, abinda muke so mu gabatar musu da shi a taƙaice shine nasiha ta ƙarshe. Nasiha ta ƙarshe, su fahimci cewa shi fa zagi ba kasuwa ake koyon shi ba. Ba a koya mana zagi, billahi lazi ba kasuwa aka koyo shi ba. Duk wanda ka ga ya zagi, babu makarantar da ya zo ta koyon zagi. Sannan cin mutunci ba kasuwa aka koyon shi ba, makaranta aka koyon shi. Babu wata kasuwa da an ka buɗe ko makaranta ta koyon zagi ko cin mutunci. Muna taka musu burki su bar zagin shugabanninmu. Sayyiduna Abu Huraira shi ya faɗi, ko da a ce shi darjin hadisin mudraji ne, akalla ala qadari fahimihim, bisa ga gwargwadon fahimta su, to ba daidai ba ne a ce irin Sayyiduna Abu Huraira su ce mishi wai ai ita magana Annabi sallallahu alaihi wasallam fasaha gare ta da hikima. To mi suka ni da magana Sayyiduna Abu Huraira? In dai har zagin sahabbai za ku fara, to ku hito da hili ku fara, shine kawai. Alhamdulillah, mu ko da yaushe malamanmu abin da suke fatawa, in dai za a zage su, a zage su, a bar zagin sahabbai. Shi yasa kun kaga ko karkata ba mu ba akan zagin da suke wa malamanmu. Zagin da suke wa malamin mu, wallahi ko karkata ba mu ba. Mu in dai har da yan Shi'a da Salafawa da duk wata shege ƙungiya can, waccan ƙungiya can, duk su tattaru su kama zagin malamanmu, to alhamdulillah, malamanmu har wa'azi za su aje gaba ɗaya, a bar zagin sahabbai, a bar zagin waliyai, a dawo zagin mu da mu da mallamanmu. To wala alhamdulillah, za a aje wa'azi, dan ba za ka taba jin bakin mu muna kariyar mallamanmu ba, ko ka ji su suna kariyar kansu, ba shi an makasudin mu ba. A mu dai taba magabata. Can ƙarshen bayani ne abin da ya rufe bayani da shi, wai malam yana cewa mu in birnin Sokoto ba a tahowa da wani gari a koya mana addini. Muna magana akan ana magana akan ba ƙauyen can, limamin ƙarfe 9, dan da ƙauye ya taho nan yake cikin ƙauyen Kware, ba dan Sokoto na ba. Ko yau an ka ce ai kora ƙauye tarbiyya da su tana da bambanci. Duk wanda ya fahimci tarbiyyar mu ya san tarbiyyar mu da tasu ba gudana ba. Kowa kake, in dai musulmi kake, ba wai na Najeriya ba, na duniya gaba ɗaya, kana girmama mai alfarma sarkin musulmi. Wai in dai za a yi kora ko sarkin musulmi za a kore shi saboda Shehu Usmanu da Nijar ya taho, wai kinaya ta ya maimakon ya ce Shehu Usmanu kore shi, dan dama sun saba zagin Shehu Dan Fodiyo, kowa ya shaida. Nan suka talla ra'ayinsu, duk wanda ya ce Allah na sama, ko jahili ya yi sana Allah ko mi ko mi. Da haka a taƙaice nasihar da muka yi musu, su koma makaranta. Muna nan har yanzu ƙofa buɗe take, registration kyauta, Madrasatul Malikiya Ƙofar Atiku. Za mu koya musu sanin sunna da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, su wa kansu qiyamul laili, su koma zuwa karatu da karantarwa. Wannan mujadala da jayayya su mai da kansu akai ne, to mu ba shine garad wanda zai kawo ci gaba ga addinin musulunci ba. Abin da zai kawo haɗin kan addinin musulunci shine a karantar da Alqur'ani, a karantar da tafsiri, a karantar da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a karantar da fiqh, a karantar da ulumu, mutane su san shari'a su karu. Ba wai a kama kawo kullun a yi mitin a samu abin da zai kawo saɓani na al'ummar musulmai ba. Kun ga abubuwan da suka yi ta faruwa, kamar yadda ni muku misali shekaran jiya, ko da yaushe mitin suka yi.
Can gidan limamin ƙarfe 9 mitin aka mi za a yi wanda zai girgiza ƙasa gaba ɗaya, menene za a yi wanda zai kawo rikici, wanda zai girgiza al'umma, ya kawo sabon abu. To ko yaushe bakin mitin da suka yi kenan, shi an mitin inda suka yi. Shi yasa suka zo suka ce bana za a yi sallar Idi, ba za a yi Juma'a ba, ba za a yi azhar ba. Suka ga ba su yi nasara ba, suka koma tallar ba za a yi cika ciki ba lokacin Ashura. Suka ga ba su yi nasara ba, suka koma kawo mana tallar wannan matsala ta sallar Juma'a. To ita ma an yi so guda kuma ba a koma yi ba. To ai sai mu ce alhamdulillah. Amma abin da ya rage musu, su koma makaranta. Mu dai muna gode ma Allah, dukkanin bayanan da malamanmu suka yi muna mun fahimta, kuma dukkanin waɗanda ɗalibai na ilmi sun fahimta babu darji ga hadisinsu. Hadisin da suka ce ma mudraji babu darji gare shi, kafara tana nan bisa gare su. Abin da yasa muka takaita bayanai saboda duba ga yanayi na lokaci. Daga ƙarshe muna jin shi yana yayata wata talla, wai in an isa a zauna da shi, shi Ibnu Rawiya. To ka faɗa ma limamin ku mun gayyace shi, mun gayyace shi, ni na gayyaci limamin ƙarfe 9, in ya isa ya bada lokaci in cin mai gida ne a zauna. Kai kuma Ibnu Rawiya baka kai matsayin da zancin ma gidanka ba, in ka isa kai ko ka cin min makaranta, ko makaranta ta ko makarantar mu ko makarantar gidanmu, duk inda haka so ka bugo min waya in baka lokaci, ko Minhaju Usman ibn Fodiyo Hausa da ko Madrasatul Malikiyya, ko ina kake so ka cin min, ka buga min waya in baka lokaci. Mun gayyace ku, mun gayyaci malamin ku. In limamin ƙarfe 9 na iyawa ya sa lokaci in cin mai gida, in kuma kai zai aikowa, dan muna dan girmama hurhuran nan, shi yasa nace ya sa lokaci mu dan cin mai gida. In kuma kai ya wakilta, to na baka dama ka kira ni ta waya, ni zan baka wurin da zaka cin min, dan baka isa mu cin ma ba. Mutumin da bai san sunan rijalu ba, bai iya karanta rubutu marar wasali ba, bai isa in cin mishi ba. Amma in dai kana so a tattauna a fahimci juna, to ka cin min makaranta ta, ko kuma zan baka inda zaka cin min. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan nasiha kenan a taƙaice wadda muka gabatar a yau, da fatar ta isa ga masu saurare a cikin lokaci, kuma da fatar za a samu a yi aiki da ita. Kuma ina kira da ƙarshe da 'yan uwanmu ɗalibai su koma karatu domin samun ilimin da za a walwale duk irin waɗannan shubhohin da Wahabiya suke kawowa. Kuma har gobe muna nan shirye muke daram, duk wanda ya zo da wata shubha mu ba da cikakken bayani akan domin walwale ma al'umma irin waɗannan shubhohin da suka kawo. Alhamdulillah.